Tashar AMD TV Hausa. Wallahi ko na yi aka zo aka ritsa ni zan ce na yi, in ji shahararriyar jaruman nan wato Umma Shehu. Baka da wuta baka da aljanna, in dai gulmar ka ce zan ce na yi. Ko da ban yi ba ka zo ka tsare ni zan ce na yi. To na yi ɗin sai me? Shege ne, ai ba cikin shege ne ba, balantana in ji kunya. Haka zalika kuma ba wani jin kunya a gulma. Aka tambayi jarumar cewar wata ƙasa take son zuwa, jarumar ta daɗa da cewar tana so ta je Swiss, wato bi ma'ana Switzerland, ko kuma Paris ko America. Tana ƙaunar waɗannan ƙasashe sosai da sosai. Ta ce tana so ta je America domin ta kalli Rusulun. Ta ce a cikin tambayar da aka fiye mata sai dai a ce Zuli ina ɗan ƙwambo ko kuma Zuli ina taska. Waɗannan tambayoyi su ne waɗanda aka fiye matsa mata da su. Aka tambaye ta cewar mahaifiyarta fa, ta ce mahaifiyata ba zan iya kwatanta maka ba. A duniya kakaf in ka cire Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mahaifiyata ita ce ta uku, sai ƙanwata Haulat ita ce ta huɗu, sai yaron ƙanwata ana ce mishi Sultan, sai Amira, sai kuma Ihsan. Ihsan tawa, Amira kuma yarinyar ƙanwata, sai kuma wannan mara kunyar Ummun Bishara. Ta ce Amira ni na haifi Abata, ta tuntsire da dariya. Ni na haifi Abata, Amira ‘yata ce mana, ta zame min kwal kamar rai. Da na shiga Instagram sai na ga ana ta tagin ɗina, masu zagina suna ta yi, masu cin mutunci suna ta yi, ɓatanci kuma babu wanda ban gani ba. Ta ƙara da cewar a lokacin gaskiya na shiga wani irin damuwa. Mutumin da ya kwantar min da hankali wato gaskiya shine Falalu Ɗorayi. Ya kirawo ni ya ce min in zo, ya ce gaskiya na ga cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kin da hankali. Ya ce gaba ɗaya ko da an sa miki kyamara ba a samun abin da ake so. Abin da nake so ki gane, ɗaukaka ba ta taɓa zuwa sai da hassada. In baka samu mahassada ba to ɗaukaka ba za ta taɓa zuwan maka ba. In ka samu mahassada to ɗaukaka tana nan tana bibiyar ka a kowane lokaci. A cikin tambayoyin da ake mata aka ƙara mata da tambayar cewar me kika taɓa yi wanda aka zane ki da bulala? Jarumar wato Umma Shehu ba abin da ya fito daga bakinta sai ta tuntsire da dariya. Ta ce Allah sarki rayuwa, akwai wani lokaci lokacin ina secondary school, babana Allah iji kanshi Allah i gafarta masa yake ce min akwai wani bikin kanwar mamana da za a yi a Zaria. Sai na je na tambaye shi na ce masa baba zan ji, a lokacin ina JS1. Wato shi mutum ne wanda bai san me nisa da shi, baya ƙaunar wani ɗan shi ya nisa da shi, a kowane lokaci muna tare da shi. Ya fi so in dai ya dawo daga kasuwa a ce yana tare da yaransa. Ta ce baba za a yi bikin Anti Babatu a Zaria, don Allah ka bar ni na je, kaga ban taɓa zuwa Zaria ba. Ya ce mata ba za ta je ba. Ta roƙe shi ta roƙe shi ya hana ta zuwa. Sai ta ce mamana ta shirya ta tafi bikinta. Ƙara ƙaƙa ƙaƙa bayan ta je school ta dawo sai ta ƙi dawowa gida ta gudu Zaria. Ina zuwa Zaria bayan mun gama biki da kwana 2 sai ya kirawo mamana ya ce ina Umma? Ta ce gani. Ai ta ce kai ka batta. Ya ce ni ai ban ma san ta tafi ba, wato daga makaranta ta wuce kenan. Ina dawowa babana ya dinga faɗa ya dinga faɗa. Ya zo makarantarmu ya ce a zane ni tunda na je Zaria ba da izininsa ba. Ya sa aka zane ni a makaranta, aka yi mun duka sosai. Sai da na dawo gida sai dinga cewa haba umman baba. Ni kuma na ce kamar yaya, ya za a yi ka ban haƙuri bayan ka sa a makaranta an zane ni? Yana min irin wasan nan yana haba umman baba, umman baba, gobe zan je makaranta in ji menene dalilin da yasa aka dake ki. Haka dai ya lallashe ni ya lallashe ni abin ya wuce. Don haka ina yawan tuna wannan abin sosai da sosai. Ta ƙara da cewar a inda ta samu sunan Umma a gun babanta, haka ya sa mata wannan suna wato Ummal Kairi. A cikin tambayoyin da aka yi mata aka ce wani fim kika fi so a cikin fina-finanki? Ta ce to ni dai ba fim ɗin da bana so a cikin fina-finaina, wanda na fi so kuma wanda na fi jin shi a raina, wanda har gobe bana gajiya da kallon shi, wato Sa'insa. Ta daɗa da cewar abincin da ya fi sa ta santi wato tuwo miyar kuɓewa ɗanya. Ta ce samarina nawa? Tabɗijan, ni saurayi na ɗaya. Aka ce yaushe zai wuf da ke? Ta ce a yi wuf da ni kuma, kamar ya yi wuf da ni? A ni dai ba zai wuf da ni ba sai dai ya aure ni. Ta ce burinta a rayuwa tana matuƙar so ta ga ta gina makaranta na boko da kuma na islamiyya. Abin da yasa take so ta yi hakan, ta ce ta ga akwai marasa ƙarfi da yawan gaske waɗanda ba za su iya biyan su kulfis ba.
To, Allah ibada ikon wannan abin alkhairi da kika kaddara zaki aikata. Ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin ɗin namu, wato tashar AMD TV Hausa. Ku danna subscribe, kana kula ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu ingantattu. Tashar AMD TV Hausa ta ku ci.